Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
أعلن كاتب العام للبرلمان.
Masu kallon mu da sauraron mu. Na san mutane da yawa suna da labarin cewar tsohon minista namu na Nijar Brigi Rafini yana ƙasar Libya, ya dawo yau wajen
أعلن الدين سكرتير التنفيذي في
Bonsoir.
kwana 2. Na san wasu suna tambayar cewar menene ya kawo shi kuma menene makasudin zuwansa wannan ƙasa ta Libya.
ياسر طالب، رئيس القسم المالي التجمع.
To masha Allah, abin da ya kawo su, zan ce ya kawo su ba dai shi kaɗai ba ne, saboda ainihin ƙasashe ne na wanda suke bakin iyaka, su ne suka zo don sasanta ainihin
Bonsoir, moi c'est Mustafa Ibrahim.
مصطفى إبراهيم، مستشار الأمين التنفيذي للتجمع الثقافي.
rikice-rikicen da suke faruwa a ƙasashen kamar ƙasar Libya kuma da jamhuriyar Chad insha Allah. To Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya, Allah Ubangiji ya sa a yi daidaito insha Allah.
Bonsoir, moi c'est Keita.
Idan Libya ta samu zaman lafiya, to kamar Nijar ne ta samu zaman lafiya.
حميدو كيتا،
Idan kuma Libya bata samu zaman lafiya ba, to kamar Nijar ce bata samu zaman lafiya ba.
قائم بأعمال سفارة غانا.
Don idan aka ce an yi rasa rayuka ko wani abu, to tabbas a samu wani ɗan Nijar a ciki.
Bonsoir, moi c'est Moumini Djibril, chargé d'affaires ambassade du Burkina Faso à Tripoli.
To kun ga kenan mu ma kenan ƙasar mu ce insha Allah.
مومني الجبريل، قائم بأعمال سفارة بوركينا فاسو في طرابلس.
Idan ta samu zaman lafiya, to mu ma muna cikin zaman lafiya. Idan Libya ta yi kuka, to mu ma muna cikin kuka. Idan kuma ta yi dariya, insha Allahu tare za mu yi dariya insha Allahu.
Bonsoir, protocole de l'ambassade.
Kasancewar yanda muke da yawa a cikin ƙasashen Libya, kuma yanda kamar kullum dai ƙaruwa ne muke yi ba raguwa ba ne muke yi.
هذا هو هو مسؤول البروتوكول في سفارة طرابلس.
To Allah Ubangiji ba su zaman lafiya insha Allah, don lafiyar su tana iya shafar mu kuma rashin lafiyar su
سفير لاسانا تونس في طرابلس.
ياسر تليلي، ambassadeur de la Tunisie.
tana iya shafar mu. Ne muku fatan alkhairi insha Allah, a yi taro lafiya a gama lami lafiya.
Bonsoir, moi je suis Saifeddine Ali Abdou, chargé d'affaires de l'ambassade de l'Union des Comores.
سيف الدين علي عبدو، سفير جزر القمر في طرابلس.
Bonsoir, Moussa Nabé, chargé d'affaires de l'ambassade de Guinée à Tripoli.
موسى نبي، قائم بأعمال سفارة غينيا في طرابلس.
Good evening. My name is Adotei Anum. I'm the ambassador of Ghana in Libya.
أنا مساء الخير للجميع. أنا سفير غانا في ليبيا.
Stephen Anthony Aoun.
Ambassadeur du Ghana, الاسم الكريم.
Après le Ghana, c'est qui?
Adotei Anum.
Adotei Anum.
Dr. Adotei.
Ambassadeur Adotei Anum. دكتور أدوتيانو.
Voilà, ambassadeur du Ghana à Tripoli.
Stephen Anthony Aoun, representing the Chargé d'Affaires Embassy of Nigeria, who is unavoidably absent.
الاسم أنتوني، القائم بالأعمال نيابة عن السفير في نيجيريا الغائب.
Il a été convenu qu'on ait cette séance de travail ou cette séance d'échange entre moi-même et les ambassadeurs des pays membres de la CEN-SAD que vous êtes.
وخلال إقامتي وزيارتي لليبيا تم إدراج هذا اللقاء مع السفراء المعتمدين في طرابلس لكي يتم اللقاء بهم والتباحث معهم.
Alors je vais commencer par vous laisser la parole à travers, je crois, la personne qui est à ma gauche, qui est de l'ambassade du Tchad, chargée d'affaires du Tchad, l'ambassade du Tchad. Et en se plaçant ici, j'ai compris que c'était le porte-parole. En tout cas, il est là, il est le pays du siège provisoire actuellement, qui est N'Djamena. Ça peut être aussi à ce titre, mais permettez-moi de ne pas prendre trop de risques, il va le dire lui-même.
إذا ممكن أن نبدأ بالسيد قائم بأعمال سفارة تشاد. أعتقد أن مقعده في هذا المكان راجع إلى كونه متحدث باسمكم إن لم أخطئ، وكذلك باعتباره من الدولة التي ترأس المجلس التنفيذي وترأس المنظمة.
Voilà. Merci.
شكرا لكم.
أولا شكرا للسيد الأمين التنفيذي إتاحة لنا الفرصة.
Je vous remercie, Excellence secrétaire exécutif, pour cette opportunité.
أولا في البداية الليبية.
De prime abord, je remercie les autorités libyennes
بكرم الضيافة والاستقبال اللي حصل لمعالي السيد الأمين التنفيذي في أثناء حضوره في الأراضي الليبية.
pour la générosité et la chaleur de l'accueil qu'ils ont réservé à Monsieur le secrétaire exécutif lors de sa visite à Tripoli.